Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana yaƙin Siriya wanda yanzu ya shiga shekara ta 8 da cewar wani mummunan bala'i ne. Gobe ake fara zaɓen shugaban ƙasa a Masar, inda shugaba El-Sisi ke neman wa'adin mulki na biyu. Sai dai yana shan suka bisa zargin takurawa masu son ƙalubalantar shi a zaɓen. A Ghana kuma, rashin kayan aiki ya sa malamai na amfani da hazaƙarsu wajen koyar da yadda ake amfani da kwamfuta a wasu makarantu. To ko hakan za ta iya kasancewa mafita? Hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana yaƙin Siriya wanda yanzu ya shiga shekara ta 8 da cewar wani mummunan bala'i ne. 'Yan Siriya rabin miliyan 1 ne aka kashe a yaƙin. Kuma wasu ƙarin miliyan 13 na buƙatar agaji saboda faɗan da ake ci gaba da gwabzawa. A halin da ake ciki kuma, daga ƙarshe dai dubban fararen hula sun samu damar gudu daga gabashin Guta, wanda sojojin gwamnatin Siriyar suka yi wa ƙawanya. Gadar rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Yaƙin Siriyar yaƙi ne da ba a san lokacin da zai ƙare ba. Wannan mutumin yana kiran wani yaro ne da ɓaraguzan gini suka danne, yana ina kake? An kai hari ta sama a gidan yaron, to amma Allah ya sa ya tsira. Yana neman sanin inda mahaifiyarsa take. Gabashin Guta shine fagen daga na baya-baya a yaƙin Siriyar. An ƙyale wasu da suka fi galabaita su bar yankin. To amma har yanzu ba su rabu da bukar ba.
عائلتي ما بعرف عنها شيء لحد هلا، من 10 ايام لحد هسه ما بعرف شيء.
Kawo yanzu ba ni da labarin iyalina. Na kwashe kwana 10 ban ji ɗuriyarsu ba. Ina fatan zan iya komawa gida in sake ganin 'ya'yana.
بتمنى نرجع لعيالنا.
Yakin ya samo asali ne tun lokacin da 'yan Siriya suka bazama kan tituna, suna neman shugaba Bashar al-Assad ya sauka daga mulki. Gwamnatin Siriyar ta yi diran mikiya a kansu. Bayan shekaru 2, Rasha ta tsoma baki a rikicin. Goyon bayan da ta kawo wa shugaba Assad ɗin ya sa a yanzu shine ke samun galaba a yaƙin. Halin rudin da aka shiga ya sa ƙungiyar IS ta mamaye yankuna da yawa na Siriyar. To amma a halin da ake ciki galibi an fatattaki ƙungiyar. A yanzu da alama rundunar sojin Siriyar ta kusa ƙwace iko da gabashin Guta, wanda shine babban yanki na ƙarshe da ke hannun 'yan tawaye a kusa da Damascus, babban birnin ƙasar. Dubun dubatar fararen hula na ficewa daga wurin. Sun kwashe shekaru ana yi masu ƙawanya da kuma lugudan wuta. A yanzu sun bar gidajensu kuma ba su san abin da gobe za ta haifar ba.
To a gobe ne za a fara zaɓen shugaban ƙasar Masar, inda ɗan takara ɗaya tilo ne ya tsaya, abinda ke janyo cece kuce. 'Yan ƙasar da ke zaune a ƙasashen ƙetare ne za su fara zaɓen ta hanyar tura ƙuri'unsu ta gidan waya. Shugaba Abdel Fattah El-Sisi na neman wa'adin mulki na biyu, amma ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama sun soki lamirin zaɓen. Gade Ashatu Musa da ƙarin bayani.
Taron magoya bayan shugaba Al-Sisi kenan wanda zai yi takara a karo na biyu. Suna ɗaukarsa a matsayin wani gwarzo wanda ya maido da zaman lafiya bayan halin rudin da aka shiga sakamakon guguwar sauyin da ta kaɗa a ƙasashen Larabawa. To sai dai masu adawa da Sisin sun yi amanna cewa shi ke kiɗan shi shi ke rawar shi a wannan zaɓen. A yanzu dukan manyan masu ƙalubalantar shi sun kau. Ana tsare da wani tsohon babban hafsan soja a gidan kurkukun sojoji saboda ya bayyana takararsa ba tare da ya nemi izini ba. Sannan wasu manyan 'yan takara biyu da suka hada da wani tsohon firaminista sun janye daga zaɓen. Masu yi wa shugaba Sisin kamfen sun yi watsi da sukar da ake masa.
اي حد كان حابب ان هو يترشح يتفضل يترشح.
An buɗe fage ga dukkan 'yan takara. Idan suna da ƙwararan dabaru na janyo hankalin masu jefa ƙuri'a da kuma kawo sauyi na zahiri, don me ba za su shiga takarar ba? Sun tsaya suna koke-koke bayan wuri ya ƙure.
Da shugaba Al-Sisi ne kawai zai yi takara, amma 'yan sa'o'i kamun cikar wa'adi an samu wani ɗan takara na bazata, wato Musa Mustapha Musa, wani ɗan siyasar da galiban 'yan ƙasar ba su san da shi ba. A lokutan baya yana goyon bayan shugaba Sisi sosai. 'Yan adawa masu ra'ayin sassauci sun yi kiran a ƙauracewa zaɓen.
For us as political parties, we've been marginalized.
An maida mu saniyar ware, ana kakkama mambobinmu da zarar sun yi ƙoƙarin bayyana ra'ayoyinsu a cikin lumana ko kuma a kafofin sada zumunta.
Our party members have been arrested whenever they try to express their opinions peacefully or even on social media.
Ba ma son mu zama 'yan je-ka-na-yi-ka.
We don't want to be a decoration.
Yayin da a ko'ina a Masar ake iya ganin hoton shugaba Al-Sisi, masu gwagwarmaya da 'yan siyasa suna ƙara nuna damuwa cewa mutum ɗaya yana ƙara yin babakere a harkokin mulki.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Amurka da Jamus da kuma Faransa sun goyi bayan matsayin Birtaniya akan cewar Rasha ce ta kai harin guba akan wani tsohon ɗan leƙen asirinta a farkon wannan watan a Birtaniya. A wata sanarwa ta haɗin gwiwa, ƙasashen sun yi Allah wadai da harin akan Sergei Skripal da 'yarsa. Suna masu cewar ya keta dokokin ƙasa da ƙasa. Sai dai Rashar ta yi watsi da kirarin na Birtaniya. Wata ƙungiyar dakarun sa kai ta Abzinawa a Mali ta ce ta sami makamai da wata mota da zaratan sojojin Amurka suka bari bayan harin da masu fafutuka suka kai musu a Nijar a bara, inda aka kashe huɗu daga cikinsu. Dakarun Abzinawan sun ce sun kwato makaman ne daga hannun wasu 'yan fashi akan iyakar Mali da Nijar ɗin. Sun kuma yi tayin mai da makaman ga Amurka. To ana dai son a ga malaman makaranta sun kasance masu hazaƙa a dabarunsu na ba da ilimi. Ga alama wani malamin a Ghana ya nuna cewar ba a bar shi a baya ba, bayan da aka yi ta yada zanen da ya yi na wata na'ura mai ƙwaƙwalwa a allon aji a shafukan sada zumunta. To ko hakan yana nuni da ingancin ilimi kenan a ƙasar ta Ghana? Ga dai rahoton Haruna Shehu Maraba Jos.
Irin yadda ake koyar da darasin kwamfuta kenan a wata makaranta a Ghana. Babu na'urorin kwamfutar, dole ta sa malamin bullo da wata hanya. Richard Akoto ya shafe shekara 6 yana koyar da darasin fasahar sadarwa ta zamani a wata makaranta a Betenase. Darasin na yau shine yadda ake aiki da manhajar Microsoft Word. Matsalar ita ce sai ya nuna wa ɗalibai yadda abin yake, a don haka yake zana musu akan allo.
I do that to help the students to understand or have a picture of the actual thing if they were to be behind the computer.
Ina yin haka ne domin taimakawa ɗaliban su san yadda abin yake a zahiri, ko da a ce za su samu kwamfuta. A wasu lokutan, akwai ƙalubalai saboda za ka zana ne kuma ka sa ran su ma ɗaliban su kwaikwaye ka, amma idan ka duba aikin nasu sai ka ga wani abu daban suka zana.
It's sometimes challenging because you will draw and you expect the student to do the same thing. But you go around to inspect it in their book, they will be doing a because they are not familiar.
Ana buƙatar waɗannan ɗalibai su ci jarabawa ta darasin kwamfuta, sannan su je mataki na gaba na karatunsu.
Saboda rashin kwamfutoci da littattafan karatu, darasin yana mana wahala sosai. Malamanmu ma suna shan wahala wajen koyarwa.
Wannan dai wata alama ce ta irin babbar matsalar da ake da ita a ɓangaren ilimi a Ghana, inda ake fama da matsalar kayan koyarwa. Karatun firamare dai kyauta ne kuma tilas a ƙasar tun a shekara ta 1995. A bara ne kuma shugaban ƙasa Nana Akufo-Addo ya bullo da tsarin ilimin sakandare kyauta. Gwamnatin Ghana dai ta ce an samu nasara sosai.
An organization called Televic that is building computer labs in 240 senior high schools.
Akwai wata ƙungiya mai suna Televic wacce ke gina ɗakunan ba da horon kwamfuta a manyan makarantu 240.
We also have an e-transform program that is also going to equip other 240 schools with computer labs with full internet connectivity through Trajecta.
Muna kuma da wani tsari na samar da kwamfutoci a makarantu 240 da kuma intanet kyauta.
Muddin dai ba a kai kwamfutocin makarantun yankunan karkara a Ghana ba, malamai irin su Akoto za su ci gaba da neman hanyoyin da za su bi domin koyar da ɗalibansu.
He will do
To a fagen wasanni kuma, a gasar cin kofin Europa yanzu haka ana fafatawa tsakanin Arsenal da AC Milan, Salzburg kuma da Borussia Dortmund. Kawo yanzu dai babu wanda ya ci ƙwallo. Tun farko kuma Atletico Madrid ta doke Lokomotiv Moscow da ci 5-1. Athletic Bilbao kuma ta sha kashi a hannun Marseille da ci 2-1. Har yanzu dai Tunisia ce ke kan gaba a ƙwallon ƙafa a Afirka a cewar rahoton FIFA na baya-bayan nan. Ta ci gaba da kasancewa a wannan matsayin ne tun bayan da ta maye gurbin Senegal a watan Janairu. Burkina Faso ce ta samu muhimmin ci gaba da maki 21. Masar da Morocco da kuma Najeriya na daga cikin ƙasashe bakwai na gaba-gaba a Afirkar. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali ke fatan mu kwana lahiya daga nan London.